Barka da zuwa wannan YouTube channel. Na subscribe domin samun cikakkun bidiyon mu. A wannan bidiyon za mu nuna muku yadda ake haɗa website kamar wannan. Wannan website ɗin da kuke gani mun haɗa ta da waya ne, kuma ba da kwamfuta ba, kuma wannan website ɗin ba WordPress ba ce ba ko wani site muka je, duka da programming language ne. Kun gani, ba mu nuna muku yadda asalin website ɗin take. Muka tura, ga navigation bar, ga list, ga shi dai, ga shi da ga shi nan. Amma kafin ka koyi yadda ake haɗa website ɗin, da akwai ƙananan ilmuka, da akwai wasu abubuwan da ya kamata ka sani. Shine a cikin wannan bidiyon za mu koya muku. Farko, akwai wasu 'yan ilmuka da ya kamata ka sani. Farko, yanzu muka ce za mu koya muku wannan abu, sai mu ɗauki shekara muna koya muku. Za mu nuna muku dai, za mu guiding ɗinku, za mu nuna muku wasu application za ku yi amfani da su don ku koyi wannan abu. Wannan farko, wannan application ɗin ne. Shi wannan application ɗin shi an dai kana so ka haɗa website ko ka koyi programming language, za ka koya cikin sauƙi. Kowane abun nan fanni akwai nashi, kuma ɗan kaɗan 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 ne. Kun gani, misali an ka shiga cikin application ɗin nan, za ka gani farko mene daki daki za ka koya, kuma da akwai wajen da ka iya gwada duk abin da ka koya. To, ta hanyar application ne za ku iya koyan programming. Ba kayan ka iya application ɗin na guda biyu ne, da akwai wanda aka koyi HTML, akwai wanda aka koyi CSS. Sai mu nuna muku yadda ake koya application. Amma in kuna so mu kawo muku tutorial duka akan wannan ilmukan, ba su kun yi amfani da application ba, ku yi comment. Mun gode da na subscribe domin samun cikakkun bidiyon mu. Kada ka manta kai.